Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani, ka sani, kin sani, na sani, mata ba sa ji. Mata ba sa ji. Amma na sha faɗa cewa ka ɗauke ta mace ce. So nawa nake faɗin wannan? Ya fi shurin masaki a gidan nan. Me yasa ba za ka yi mu'amalance ta mu'amala ta mata ba? Kuma ka ji tsoron Allah. Tana gidanka, ba ta zuwa ko'ina. Ta bi da'a, ta bi dokar Allah, ta tsare mutuncinta, ta tsare mutuncin 'ya'yanta, ta tsare mutuncinka, ta tsaya gida tana bautar Allah, tana hidima ka kai da 'ya'yanka. To akwai wani abu da zai sa ba za ka saka mata da alkhairi ba? Idan ta yi kurakurai, ta yi kurakurai, ta yi laifuffuka, ka kau da laifuffukan, ka duba alkhairin, sai ka saka mata da alkhairi kamar yadda kai ma kai ɗin nan kake saba ma Ubangijinka, kuma ka san kana saba ma Ubangijin, amma bai ɗauke numfashinka ba. Iskarsa kana shaƙa, ruwansa kana sha, ƙasarsa kana takawa, ka je ka ci abincin Allah. Duk inda ka shiga ka yayi bo kayan Allah kake ci, kuma ya ƙyale ka saboda ƙila kana da wani alkhairi, kana da wani abu ƙila wanda za a iya cewa zai tsiratar da kai a wajen shi. Me yasa ya maka haka? To ka riƙa surantawa da kai kanka da kake saban Allah, su kuma ya iyali a riƙa yafe musu, musamman wannan wata na yafiya. Suna wahala kuma suna ƙoƙari, duk da mun san ba sa ji. To amma ka mu'amalance ta mu'amala ta mace, ka mu'amalance ta mu'amala ta 'ya. Kana da 'ya shekara 40, 30, kana da 'ya shekara 20, kana da 'ya shekara 15. Ka je ka auro 'ya shekara 20, sai ka ce za ta yi maka ɗabi'a da halaye irin ta 'ya shekara 50? Ba zai yiwu ba. Za ka yi tarbiyyantar da ita ne, ka ɗora ta bisa hanya, kuma abin da ka ɗora ta haka za ta tashi. Mu yi haƙuri da matanmu, mu tausaya musu, musamman masu rauni ne su. Idan muka yi haka, Allah zai taimake mu wajen neman mu, wajen buga-bugan mu. Mu ma idan mun tafi, sai Allah ya sa mana albarka a wajen neman, domin abin da za mu samo musu mai albarka su ci, su mana addu'a. Yana horonka da cewa duk yadda ta ƙume, duk yadda ta tsuke, duk yadda ta kame, duk yadda ta kankame, ka yi haƙuri ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka samo halaliya, ka ciyar da iyalinka halaliya, domin halaliya tana da tasiri a jikin 'ya'yanka, tana da tasiri a jikin matanka, tana da tasiri a jikin kai kanka. Duk yadda ta kai ta kawo, kai ma kanka ƙiyamun laili, gara ma a ce ranka ya fita a kan yunwa da ka je ka ciyo kayan haramun ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalinka. Wannan ita ce shawara. Ka ji tsoron Allah, ka kyautata musu. Idan kai samu, gidanka a san ka samu. Idan baka da shi, gidanka su san baka da shi. Kar ka zamanto irin halayenmu, halayen Hausawa da yake tir, abin ƙi, abin gujewa, abin Allah wadai. Ka je ka samu Bahaushe ya je ya hau kan kujerar mai shayi, an sa mishi shayi, an sa masa rabin madara, an sa masa tsire uku, an sa kwai huɗu, an haɗa, an soya, an zuba a gaban shi, ga biredi, ga yadda kai ka ce, sai ka ce maye, sai ka ce maye, tsire, kwai, biredi, ti, wani har da farfesun kai za ka ga an haɗa masa a gabansa. Ya ci ya ƙoshi, ya koma gida, a kawo masa tuwo ko a kawo masa shinkafa, ya ce ai shi ya ƙoshi. Haba ɗan uwa, ina tausayin ka ya je? Ina muru'a, ina mutunci, ina tausayi, ina jin ƙai? Ta wanke 'ya'yanka, ta yi musu wanki, kila ma ta yi maka wanki, ta dafa maka abinci, ta kai maka ruwa, ta yi shara, ta gyara gado, ta yi wanka, duk ta yi komai, ta dafa abinci, ta aje, tana jira ka zo. Kai kuma ka je can bayan gida, ka je ka ci wani abu mai daɗi, ita kuma abin da kawo mata su da ina tausayinka? Anya muna da tausayi? Kuma ka duba duk mutanenmu na Hausawa, wannan abin ya zama musu jiki. Wallahi a yau na baka assignment, ka je wajen mai shayi, wallahi za ka yi mamaki. Mutum za a gani ɗan shekara 50, ɗan shekara 60, ɗan shekara 40, 45, wallahi tallahi 30, za ka gan shi irin haɗin da ake masa.
Da za ka tambaye shi tsakaninka da Allah, irin wannan haɗin yanzu shi ka bari a gidanka ka zo, sai dai ga yana maka mazurai. Mu zama masu mutunci, mu zama masu tausaya ma wannan bayan Allah. Ba su da kowa, ba wanda suke gani, ba wanda suke so su gani, ba wanda suke so su ji sai mu. Mun fita mun je mun yi buga-buga, ba daɗi da daɗi mu kawo musu. Su yi mana addu'a, su yi mana addu'a. Ku tuna manzo Allah sallallahu alaihi abin da yake cewa, ɗayan ku ya ciyar da matar shi lada ne. Matarka kai ka auro ta, ka ciyar da ita kuma kana samun lada. Ka fita ka je ka siyo juice, ka siyo yogurt, ka siyo kan rago, ka siyo kaza, ka zo a dafa a ci, kana wallahi ka ana ci kana jin daɗi, kana ci a baki kana jin daɗi, iyalin kana ci kana suna jin daɗi. Da Allah ku ba kwa hararo abin nan, ko ni kadai nake ji ne? Duk lokacin da ka siyo kayan alatu ka kawo gaban iyalinka ana ci, dan girman Allah baka jin daɗi a zuciyarka? To haka abin yake. Ga daɗi a ciki, ga daɗi ka kawo, ka wadata iyalanka, gashi Allah yana jin daɗin ka, yana son ka, kuma Allah ya ƙara maka albarka, ya ƙara ninka maka wajen neman ka. Maza mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalanci mata a matsayin mata, kar mu'amalanci mace kan a matsayin namiji. Allah shi datar da mu. Nasiha mu kenan yau mai ɗan zafi, a yi haƙuri, wallahi ba zafi ba ne, abin da muke gani ne. Wallahi muna gano abin da muke gani, muna jin abin da muke ji, ana gaya mana abin da ake gaya mana, shi yasa wani abin za mu ji ba mu iya haƙuri, wallahi sai mun haska, la'alla wani ya ɗan ji kuma ya gyara. Allah Ubangiji ya sa mu gyara baki ɗaya. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.